A ƙarƙashin ƙungiyar Masoya Annabi Foundation nake so a tunatar da dukkan al'ummar musulmai masoya Annabi yanda Allah yake girmama manzansa, yanda yake girmama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da yanda yake kambama shi. Za ga mu al'ummarsa muna ganin darajarsa, muna ganin kimarsa, muna ambatansa, muna fakewa a dukkan lamarinmu da shi. To ina so a ƙara tunatar da mu ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin ƙungiyar Masoya Annabi Foundation tare da naku MC na manzan Allah.
Kenan abin da ma yake fito da haƙiƙanin girman Allah, manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, a iya abin kawai in muka kalla za mu ga girman manzan Allah ne ya tara mu.
Gaskiya ne.
To kamar yadda na fuskanci ita tambayar tana magana ne akan yaya yadda Allah yake girmama manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya kuma ya kamata mutane su girmama manzan Allah. To idan aka kalli tambaya ta farko, yadda Allah yake girmama manzan Allah, ai an riga an gama magana. Tunda kusan daga farkon Alƙur'ani har zuwa ƙarshen shi, Allah Maɗaukakin sarki ya sauke shi ne saboda a gane girman manzan Allah da ka gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda kaga Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wani abu nashi, to sai kaga ya jingina manzan Allah a jikin shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga daraja da martaba ta manzan Allah a cikin Alƙur'ani fiye da yadda ya ɗaga martaba komai.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Da cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana cewa ya ɗaga martabar manzala ne da girmansa ta ɓangaren haɗa sunansa da nashi. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana faɗa yake cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak allazi anqadha zahrak, sai ce wa rafa'ana laka zikraka. To wannan wa rafa'ana laka zikraka din ya alakantu ne da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa sunan shi da sunan manzan Allah don ka gane girman manzan Allah. Babu wani mahaluki ko wani abin halitta wanda za ka ji in an sa Allah za ka ji an saka shi sai manzan Allah. Idan ka duba a cikin kiran sallah da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi ya ba mu yadda za a yi kiran sallah, idan ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sunan Allah ne. To in ka zo shahada ka ce ashhadu an la ilaha illallahu, to sai ka ce ashhadu anna muhammadar Duk wani abu da za ka saka a wannan gurin, to kiran sallar ka bai inganta ba in ba manzan Allah.
rasulullah sallallahu Sallallahu.
Ko annabi ne, ko mursali ne, ko mala'ika ne, ko mutum ne, ko aljani ne, ko da Allah ne. To kaga idan alal misali kace ashhadu an la ilaha illallah, me ake buƙata? Kace ashhadu anna muhammadur rasulullah. To da zaka sake cewa ashhadu anna ahadu Allah, cewa haƙiƙa al-ahadu maɗayanci, annallah shine Allah dai, ka koma dai wancan baka ba da haƙiƙanin saƙon na Allah da yake so ka isar ba. Dole sai ka kare manzan Allah sannan zaka zama. Sannan shi kansa shiga addinin musulunci, idan mutum ya shekara miliyan 1 kenan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka cewa sai ka ga girman manzan Allah, ka je da komai na manzan Allah, sannan Allah zai karɓe ka. Farkon abin da za a fara tambayar bawa ranar alkiyama shine za a tambaye shi sallah. To idan da mutum zai je da sallar fa, komai kyanta, komai darajarta, komai ƙayarta, komai nutsuwarta, sai zamana sallar an samu wani abu ya saba da umarnin da annabi ya yi na ai sallah, to don ka gane girman manzo Allah, Allah baya buƙatar ta. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa zumiratin fastawa wa huwa bil ufiqul a'la summa dana
Fadadallah.
Kaga wannan mukami ne na a gane girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da kanshi yake faɗa yake cewa nun wal qalam wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa innaka la ala khuluqin azim. Wannan Allah madaukakin sarki yana yi ne dan a gane girman manzon Allah. Allah ya yabi zuciyar wanda suke kwantar da muryansu ga manzon Allah, kuma har yake cewa zai musu gafara, za a ba su kuma wani yankin lada mai girma. To kaga wannan in ka kalla kawai zaka gane cewa hakika Allah ya daga annabi alaihi salatu wasalam, ya daga darajar safiya da kowa.
Ko taron alkiyama ma za a yi shi ne kawai don a nuna girman manzon Allah, don ka gane cewa annabi mai girma ne. Girman manzon Allah, Allah bai bashi a iya mutane masu hankali kawai ba, har dabbobi sai da suka gane girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Annabi wata rana ya fita filin yaƙi, lokacin sallah yayi, Annabi alaihi salam ya zo zai tada sallah. To a ka'ida in za a yi sallah akwai sutura da ake sakawa a gaban liman. Annabi alaihi salam ya duba haka, babu abin da za a sa shi ya sutura. Sai je ya ce da dokinsa, ya ce dan matso gaba kai mana sutura, ka tsaya kyam har mu idar da sallah. Aka ce dokin ya zo gaban Annabi alaihi salam ya tsaya. Annabi alaihi salam ya tada sallah har ya idar da sallah. Kai dokin sai ka zaci gunki ne, ko irin kada jelan nan da dokuna suke ko kada kunne baya, yana tsaye gam, ba za ka zaci numfashi yana fita a jikin shi.
La ilaha.
Su kaga waɗannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa za ka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki ya girmama manzan Allah. Kuma duk wanda ya je lahira in bai kasance yana ganin girman manzan Allah ba, to ba zai kasance daga cikin waɗanda Allah zai tausasawa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Maɗaukakin sarki yana tausasawa kowa ne a lahira saboda zuwa da girman manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda mutane suke ganin girmansa, dabbobi suke ganin girmansa, ƙwari suke ganin girmansa, duwar watsu da abubuwa masu motsi da wanda ba sa motsi suke ganin girmansa. Abdullahi bin Umar ya ce in muka biyo ta cikin jeji muna tafiya, ya ce wallahi ba ma kasancewa mun wuce wata bishiya ko wata dutse ko wani kwazazzabo ko wani kogo face sai sun ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, saboda ganin girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga kenan babu wani abu da ya kai girman annabi a wajen Allah.
Gaskiya.
To kaga da wannan ne zaka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da girman manzon Allah, kuma ya wajabta wa bayi cewa lallai sai sun girmama manzon Allah.
Sallallahu.